لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1421 da 42 kai, afuwan, hijiriya, wanda shine ya dace da 5 ga watan Mayu, shekara ta 2021 miladiya. Muna darasi na 22 a cikin karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan sura mai albarka, Suratu Almuminun, a wannan gari na Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. Yau da taimakon Allah Tabaraka Ta'ala za mu tashi ne akan aya ta kusan 32 ko 36. Na malam, to bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون؟ هيهات هيهات لما توعدون.
Na'am.
إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين.
Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da ba mu labari dangane da halin waɗannan mutane, wato wanda suka ƙaryata annabinsu. Allah ya ce, wato wa qala al-mala'u min qaumihi alladhina kafaru. Al-mala'u min qaumi alladhina kafaru, kamar yadda muka bayani, su ne manyan mutane cikin waɗanda suke kafirai ne a cikin mutanen wannan annabi, kamar yadda shi ma Adamu Nuhu irinsu ya ta fama da su. Allah ya yi bayani, ya ce mutane ne da mun jiyar da su daɗi a duniya, mun yalwata musu, wasana alaihim ni'amar duniya, muka yalwata musu ni'imomin duniya, suka more, suka shakata, suka ce ai sun ji daɗin duniya. Wannan bawa da ya zo yake muku wa'azi ba kowa ba ne, mutum ne kawai irinku, mutum ne irinku, shi ba kowa ba ne ba. Da haka tunda ba kowa ba ne, don me zai zo ya ce ku bi shi? In huwa illa ma hadha illa basharun mithlukum ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun. Yana cin irin abin da kuke ci kuma yana shan abin da kuke sha. Kuna ci kuna ƙoshi, shi ma yana ci yana ƙoshi kuma yana shan abin da kuke sha. In kun sha kun ji daɗi, ya sha ya ji daɗi. In kun ji ba daɗi, shi ma ya ji. To me za ku bi shi? Kawai in dai annabi ne, bai isa ya zama mutum ba, dole ya zama mala'ika. Suka ruɗi mabiyansu ko jama'arsu, suka ce wala in atatum basharan mithlakum innakum idhal khasirun. In dai kuka bi wani mutum irin ku, to lalle kun yi asara, taɓewar ku ta ƙare, ku bi mutum irin ku. Suka hana su, suka ce ba za su bi su ba. Suka ce yanzu wannan mutumin wai yana muku gaya muku yake, yana muku alƙawarin cewa idan mittum wa kuntum turaban wa idhaman annakum mukhrajun. Wai ya ce muku yake idan kuka mutu kuka zama turbaya, kuka zama ƙashi, duk kuka bushe, kuka ƙiƙashe, naman ku ya riddige gaba ɗaya, yanzu wannan mutumin gaya muku cewa annakum mukhrajuna, Allah zai tashe ku, wai za a tashe ku, ay mab'usuna min quburikum, za a tashe ku a kabarin ku. Suka ce ai wannan wasa ne ma, ai wannan wargi ne ma, a ce wai idan mutum wai ya mutu wai za a tashe shi. To daman kafirai a sunna su, za'amal ladina kafaru allan yub'athu. Kafirai sun raya cewa su Allah bai zai tashe su ba. Allah ya ce ga ya musu qul bala wa rabbi la tub'athunna Lallai Ubangijinka ya rantse ya ce wallahi sai ya tashe su, kuma thumma latunabba'una bima amiltum wa dhalika ala Allah yasir. Sai an ba ku ma labari da abin da ku aikata, kuma abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Abin da suke nufi da wannan aya, alma'ana aya'idukum annakum idza mittum wa kuntum turaban wa idhaman yahdusu ikhrajukum. Yanzu maganar fitar da ku nan tana nan, za a tashe ku. Suka ce haihata haihata limatu aduna. Kalmar haihata haihata a nan tana nufin ai wannan maganar ta yi nisa, iya nisa da abin da aka yi muku alkawari na cewa za a tashe ku. Sam ba haka ba ne. Abdullahi ibn Abbas ya ce haihata haihata kalimatun ne lil bu'd, kalma ce da ake faɗanta in abu yayi nisa, nisan canzance ne ba za a taɓa karɓa ba. Kamar cewa suke yi ba'idun matu aduna, ai anna hadha la yakunu wato ma yuzkaru min al-ba'thi. Ai wannan ba zai ma taɓa yiwuwa ba, wai a ce wai in kun mutu wai za a tashe ku, kawai ɓata lokaci ne, ba zai yiwu ba. Wai bu'dun ma tu'aduna, abin da aka yi muku alƙawari bu'd ne. Wannan haihata haihata din akwai wato lugha lugha na Larabawa inda suke faɗa da yawa. Akwai haihata haihata laka, haihata haihata, kamar yadda Allah ya karanta mana. Wannan shine qira'ar jama'a. Akwai kuma haihati haihati bi khafdi ta'i kenan. Akwai wato da yi wa ta ɗin kisra, haihati maimakon haihata. A arwaito daga Abi Ja'far ibn Qaqa yana faɗin wato haihatin haihatin maimakon haihati, shi akwai tanwini kenan. Sannan akwai riwayar haihatu bi raf'i ta'i kenan, haihatu. Wannan riwayar Sa'alabi kenan. Sannan da irin wannan riwayar Nasr ibn Asim shi ma ya karanta da Abul Aliya. Akwai haihatun da yin tanwini akan tun din, haihatin haihatun duk ana karanta. Wannan haka Abu Haiwa Ashami ya karanta kamar yadda Imam Sa'alabi ya ambata, Allah masa rahama. Akwai kuma haihatan haihatan. Kun ga akwai haihata haihati haihatin haihatun haihatan, duka akwai. Wani ya ce tazakkartu ayyaman madaina min as-siba wa haihatan a'a wa haihatu haihatan ilayka ruju'uha. Kenan Laraba suna faɗan wannan haihatu ɗin. Akwai riwayar ayyuhatu ayyuhatu maimakon haihat, su kuma ayyuhat suke cewa, ko ayyuhata ayyuhata, kamar yadda wani balarabe ke cewa fa ayyuhata ayyuhata al-aqiq wa man bihi wa ayyuhatu khillun bil aqiqi nuwasilu. Wannan da duk dai kira'o'i ne, ko in ce yare ne na Larabawa duk da suke amfani da shi. Abinda ake nufi a nan haihata haihata limatu aduna, kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa, ai sun ce ƙarya ne wannan abun, ya nisanta iya nisa dangane da wannan abin da wannan annabi yake ainihin wato yi wa mutane alkawari. A ya'idukum annakum idza mittum wa kuntum turaban annakum mukhrajun. Allah ya nuna cewa ba su wadatu da ƙaryatawan ba, har sai da suka nuna cewa abin da wannan annabi yake faɗa mustaba'adun fil uqul, shine hayhat. Wato ai kamar yanzu ka ce wa mutum a Hausa, yau ai hankali ma bai zai ɗauka ba, ai a ce wai za a mutu, wai za a yi kiyama, ai hankali ma bai zai ɗauka ba. Shine hayhata hayhata lima tu'adun. Yace mai in hiya illa hayatuna dunya. Kawai suka ce wa annabin nan, yau ai wannan ba wani abu ba ne ba, a magana ce nisantacciya kake faɗa, rayuwar mu ce kawai ta duniya za mu rayu mu more, kuma na mutu wa nahaya, na mutu mu mutu mu rayu, mu mutu mu rayu, wa ma nahnu bi mab'usina, mu ba za a tashe mu ba. Ko kunya ba sa ji, ba sa jin tsoron Allah, suka yanka masa wannan magana.
Ya gama ƙuri'a daka, ya gaya musu abin da Allah ya ce, suka ce ƙarya yake. Kalmar haihata haihata ɗin ismu fi'il madin ne, kamar ka ce bu'dan bu'dan shadida, wannan magana ta yi nisa. Amma wannan yawanci haihata haihata ana faɗanta ne guda biyu. A Larabci ba a cewa haihata ɗaya, inda za a fice haihata to sai an faɗi guda biyu, haihata haihata. To lafazi na biyun sai zama ƙarfafa zance ne. Haihata na farko ma'anarsa iri ɗaya da na biyu, amma na biyun ana ƙarfafa zance ne. Mutane manyan manyan mutanen gari suka faɗi wannan magana ta hanyar tsoratarwa da hanawa a bi wannan annabi. Allah ya masa rama. Ay bu'dan kabiran ma ya'idukum bihi hada ar-rajul. Wannan abu ne nisantacce abin da wannan mutum yake muku alkawari zai same ku. Wannan dai rayuwa ce kawai ta duniya, mu dai za mu rayu mu more kawai. Suka ce alkiyama babu ita, sakamako babu shi ran tashi alkiyama. Suka ce gashi nan muna rayuwa, muna ci mu sha mu rayu, wasu su mutu. In an mutu ba za a tashi ba, sam ba za a tashi ba. Wala wujuda li hayatin ukhra, shine na mutu wa nahya. Wala wujuda li hayatin ukhra, babu wata sabuwar rayuwa. Kamar yadda wannan annabi yake faɗa muku, za mu mutu kamar yadda iyayenmu suka mutu tun shekaru da aka yi duniya, duk iyayenmu sun mutu. Waye wani tada alkiyama? Mu ba mu yadda ba. Suka ce wa nahya, za mu ci gaba da rayuwa kamar yadda ake haifan 'ya'yanmu. Mu mu mutu a haifi 'ya'yanmu, 'ya'yanmu su haifi jikoki, su ma su haifa. Haka za a yi ta kawai, a mutu a haihu, a mutu a haihu, a mutu a haihu. Wannan shine kawai rayuwar duniya. Wa ma nahnu bi mab'usina ba'da al-mauti ala al-itlaq. Kuma ba wanda zai tashe mu bayan mun mutu kai tsaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iftara ala Allah kadiban. Na'am.
إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين.
Wannan mutumin suka ce ba kowa ba ne ba. To kun taba mana buɗe na kan. Ba kowa ba ne ba wannan mutumin, kuma ba komai ba ne, ku taba mana abun naku. In huwa illa rajulun iftara ala Allah kadiba. Wannan annabin da ya muku wannan alkawari ya ce ku bar bautan gumakanku, kuma ya ba ku labari wai akwai tashin kabari kuma akwai hisabi. To wannan ba fa kowa ba ne ba, kawai mutum ne makaryaci kawai. Iftara ala Allah kadiba, ƙarya yake wa Allah, wal iyazu billah. Ma'ana illa in huwa illa rajulun ikhtalaqa ala Allah al-kadhiba fi ma yaquluhu. Ƙarya yake kawai, ya ƙirƙiri ƙarya ne ya danganta wa Allah a cikin abin da yake faɗa kawai. Ku rabu da shi, kar ku saurare shi. Wa ma nahnu lahu bimu'minina, kuma mu ba za mu yi imani da shi ba. Fi yawmin min al-ayyami, babu wata rana da za ta zo mu ce mun yarda da shi, mun yi imani da shi. Kawai ku mutane fukunu mislana, ku zama irin mu kawai. Ku ƙaryata shi fi adamil imani bihi, kar ku imani da shi, da kuma ainihin wato kaucewa daga gare shi filin sirafi anhu. Haka Alƙur'ani ya kawo mana wato wannan uslubi, wato hali na waɗannan mutane masu ɗagawa wanda suka ƙaryata annabi, suka ƙi su bi abin da annabin ya faɗa. Bal ma suna jan hankalin waɗanda suke na ƙasa da su, su ma kada su bi wannan annabi ɗin. To sai me ya ce?
قال رب انصرني بما كذبون. قال عما قليل ليصبحن نادمين. فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين.
Bayan sun faɗi wannan magana, da annabin ya ji abin da suka faɗa na rashin kyautawa, shi ma ɗin dai sai ya sake cewa ƙala rabbin surni bima kadhabun. Ya Ubangiji, ka taimake ni akan wannan mutane nawa saboda ƙaryata ni da suka yi.
Ya faɗi irin abin da ɗan uwansa Nuhu ya faɗa. Rabbin surni ala ha'ula'il jahidina. Allah ka taimake ni akan wannan mutane masu ƙaryata annabi, ya ilahi ya Ubangiji. Sun ƙaryata duk abin da na zo da shi. Shikenan Allah kuma ya karɓi addu'arsa take. Su annaba dama galiban in sun roƙi Allah, Allah ya ba su a wani abu take, sai kaga Allah ya karɓi addu'arsu kuma ya amsa musu. Sun ce maƙaryaci ne, to me zai ce musu, me zai ƙara gaya musu kuma? In huwa illa rajulun iftara ala Allahi kadiban wa ma nahnu lahu bimu'minin. Kuma sun gaya masa su ba za su taɓa imani da shi ba, babu wata rana da za su zo su yarda da shi. To ɗan saƙon nasa da zai zo ya kawo duk ya gaya wa Allah tabaraka ta'ala, ya isan masa. Shine ya ce rabbin surni bima kadzabun, Allah ka taimake ni saboda ƙaryata ni da abin da suka ƙaryata ni da shi. Shikenan sai Allah ya amsa masa, ya ce ƙala amma wato qalilun la yusbihunna nadimin. Mun karɓa addu'arka, ajabna du'aaka ayyuhan nabiyul karim. Mun karɓa addu'arka wannan annabi mai karamci. Kuma a gajeren lokaci waɗannan mutane la yusbihunna nadimin, nan kaɗan shine amma qalil, saura kaɗan, lokaci mai zuwa kaɗan za su wayi gari suna masu nadama, ashadda nadami ala aqwalihim al-batila, za su yi mummunan nadama akan wato mummunan zancen su da suke faɗa da kuma ayyukan su suke aikatawa. Kalmar amma qalil aljar wal majrur ne muta'alliqun bi qawlihi la yusbihunna nadimin, ay la yusbihunna an zamanin qalilin nadimin, zamani kaɗan mai zuwa za su yi nadama, ka ƙyale su sai sun zo gabanka suna neman alfarmarka. Allah ya ƙarfafa ya ce la yusbihunna bilamil qasami wa nuni tawkid, ya kawo lam ta rantsuwa da nu'ara ta ƙarfafa zance, li bayani anna hadha alwa'id ahatin la raiba fihi, dan ai bayani cewa wannan narkon azaba fa tabbas yana nan wallahi ko makawa babu, kuma fi waqtin qarib, lokaci gare gajere. To ga abin da ya faru, ka karanta fa akhadathum as-sayha, fa akhadathum as-sayhatu bil haqqi, kawai sai Allah ya halakar da su gabaki ɗayan su. Waɗannan mutanen da suke jiya suke surutai, jiya suke gaya wannan annabi bakar magana, fa ahlakahum Allah subhanahu wa ta'ala ihlakan tamman. Tsawa Allah ya ce Jibrilu ya zo ya daka musu tsawa su mutu gaba ɗaya. Mala'ika Jibrilu ya zo ya danna musu tsawa, ya yi musu tsawa, kuma Allah ya ce ka haɗa da iska, bayan ka yi tsawon kuma ka koro iska. Ita ce wato rihul atiya bil ain. Allah ya aiko musu ta rududdige su, aka saki tsawa suka ruɗe, raɓaɓaɓaɓaɓa pau pau pau, duk aka gigida su, kowa ya shiga uku. Sai kuma ga iska. In iska fa ta zo malam, duk yadda mutum ya kai da jarinta ɗaki yake shiga ya ɓuya. Iska ta fi ƙarfin mara kunya, kuma ka kula ko a garinku ne, da iska ta taso to duk shaidancin mutum zaga yana neman mafaka. Dan kuwa Allah ya halakar da mutane da yawa da iska. To su wannan ba iskar ba kaɗai aka bar su, ga iska ga tsawa. Ko kun sani idan ana hadiri, ana ruwa, ana iska, ana tsawa, wannan hadirin yana ba da tsoro kuma yana yin ta'adi da yawa. Subhanallah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗannan mutane na annabi Hudu, Allah ya halakar da su da wannan tsawa da iska, sarsarin atiya, don ya nuna mana cewa ko tsawa ko iska ɗaya ne daga cikin uquba da Allah zai iya halakar da al'umma gaba ɗaya da ita. In ya ƙyale su da tsawa kaɗai, wallahi tsawar za ta halakar da su. Idan ya ba su da iska kaɗai, iskar za ta ɗauke su. Allah ya faɗa dangane da iskar da ya turo musu, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum kadhalika najzi alqawmal mujrimina. Iskar nan da ta zo ba abin da ba ta rududdugawa. Idan fa iskar Allah ta zo, kar ka ɗauka akwai wani gini ko akwai wani ƙarfi ko wai akwai wani abu da ya isa ya tsaye da wannan iskar ta Ubangiji, babu shi.
Komi idan ta zo tumɓuke shi take daga source ɗinsa, daga ƙarƙashinsa, daga gindinsa. To shi yasa wallahi malam aka ce a zamanin Annabi idan ya ga iska ta taso ga hadiri, jasa ala rukbatayhi, sai ya kafa gwiwowinsa a ƙafa shi Annabi ya ɗaga yana ta roƙon Allah, ya Allah ka, ya Allah ka taƙaita, ya Allah ka taƙaita. Saboda ya sani Allah ya bashi labari ya halakar da mutane masu tarin yawa da iska a baya. So har yanzu duk mai hankali idan ya ga iska to hankalinsa ainihin wato tashi yake yi. Shi Ubangiji ya ce iska tana rusa komai da ainihin wato da umarnin Ubangijinta. Allah ya ce faja'alnahum ghusa'an fa bu'dan lil qaumi zalimin. Wannan bayani ne na makomarsu mai raɗaɗi marar daɗi. Allah ya ce na mai da su ghusa'an, wato ina irin tarkacen shara da ruwa yake ɗaukowa shine gusa. Gusa'un ka gusa'is saili, dattin ruwa idan an yi ruwan sama yi ambaliya ya ɗebo ruwa, ba yana ɗebo su kara su wani itace su wani datti ba, to shine gusa. Wannan garin, wannan al'ummar ɗazu nan da suke ƙaryata annabin nan, da Allah ya kashe su ya tsitsinka su ya radadagar da su gaba ɗaya, wallahi sai ya mai da su kamar dattin ruwa, shine gusa'an, kamar ganye, kamar su irin itace da ruwa ya ɗauko ɗin nan, kamar yadda ake cewa gusa'ul wadi ko ghasal wadi yaghsu idza kasura gusa'uhu. Allah ya ce fasayyarnahum halka hamidina gusa as-sailil bali, muka mai da su halakakku rididdigaggu, sun zama shara, sharar da ruwa yake ɗaukan dattin da yake ya rididdige ya riɓe. Allah ya ce halaka ta tabbata da nesanta ta tabbata ga waɗannan mutane wato azzalumai. Kamar yadda Allah ya halakar da mutanen Annabi Nuhu, su ma waɗannan ɗin da suka ƙaryata Annabi Hudu, su ma ɗin Allah bai ƙyale su ba, ai halakar da su yayi. Yanzu idan kun lura a cikin wannan kissa, duka ayoyin nan da muka karanta ga baki ɗayansu suna ba mu labarin fa duk wanda suke faɗa da gaskiya, suke faɗa da annabawa fa ba sa cin nasara. Jama'a, ana fa karanta Qur'ani ne fa ba wai dan tarihi ba, dan fa ya aiki da shi. Ana fa tauna tsakuwa ne fa dan aya ta shiga uku. Duk wanda yake jin a ransa yana da wata dama ko yana da wani matsayi da zai zo ya yi faɗa da Allah Tabaraka wa ta'ala, to a karanta masa Ƙur'ani a bashi labarin waɗanda suka yi faɗa da annabawan Allah. Dukkan su gaba ɗaya a tarihi wa ya taɓa cin nasara? Kuma ku bincika a tarihi wa ya taɓa faɗa da gaskiya ya yi nasara? Wallahi tallahi ba a cin nasara an yi faɗa da gaskiya. Kuma wannan musulunci da kuke gani maƙiya, wannan Islam ɗin da kuke gani ya ku maƙiya, wallahi ƙwalelenku za ku yi ta yi sara da sassaƙa baya hana ganji toho. Za ku yi ta girbe na girbewa, ku yi ta kashe na kashewa, amma wallahi tallahi sai kun ji ana la ilaha illallah. Babu irin makircin da ba a haɗawa ko a shirya wa musulmi a duniya. Yanzu yau duk inda ka ji ana yaƙi a duniya to ƙasar musulmi ne. Ka bani wata ƙasa guda ɗaya ta kafirai ta arna da suke yaƙi suke kashe kansu. Babu. Ƙasashen musulmi ne ake bi a kimtsa wata kitimurmura a yi ta haɗa su faɗa. Duk inda ka ji ana faɗa, ko dai musulmi su ya su, ko kuma ana zuwa ana kashe su, ana tuhumar su su 'yan ta'adda ne, ko kuma da gangan a ƙirƙiri 'yan ta'addan, ko ba kwa ta'addancin sai an ƙirƙiri 'yan ta'addan a cikinku. Sun sani ko ba su sani ba, galibinsu ma ba su sani ba, aiki ake da su saboda a shaida wa duniya cewa eh, ku 'yan ta'addan ne. Sai a ɗauki wani mai sifar ku, a je a wanke ƙwaƙwalwarsa, a sa masa ra'ayi, a koya masa kalmomin da zai rinka faɗa duniya tana ji, a ɗauki hotonsa ya je ya yi ta'adi, ya yi ɓarna da sunan musulunci. Musulunci kashin kaji, ba shi suka damu da shi ba, yana nan yana abinsa, wallahi ba za su masa komai ba, taimakonsa ma za su yi. Amma za su ɗauki Sakamakon abin da yake sai su yi ta illata wanda ba san hawa ba san sauka ba. Haka abin yake. Yanzu misalin kidnapping nan da ake ta yi, gaskiya ne ana ta kama Fulani a ciki, yawanci ana ta kama Fulani a ciki, tabbas, ko shakka babu. Amma kar ku manta, ba kowane Bafulatani ne kuma kidnapper ba. To sai aka yi amfani yanzu da wannan daman, duk inda aka ga Bafulatani, ko ya san me ake ko bai san me ake ba, kawai sai a liƙa masa wannan sunan saboda zalunci, ko a ɗora masa wannan sifa ɗin saboda zalunci. Haka aka yi ta bi a ƙasashen nan, a ƙasar nan tamu Najeriya, musamman a kudu, duk inda Fulani suke aka yi ta kashe su a watannin da suka gabata, aka yi ta koransu, aka kori shanunsu, aka yi ta ƙwace shanunsu, aka yi ta yanka su a fili. Gashi nan muna gani. Daga cikin jihohi akwai jihar Oyo da sauran wasu jihohi a kudu, suka bi kawai suka yi ta kashe su. Wanda wasu Fulanin ma a tarihi shekarun da iyayensu da kakannin suka yi a wannan dajin, jihar ma kanta ba ta yi ba. A fili muna gani aka ɗauko tirela, aka ɗauko kanta, ana dukansu, ana kashe na kashewa, ana wulla musu awakinsu da tumakinsu da faggo-faggonsu da kayansu, ana cewa ku tafi, this is not your land, we are going to kill you, we are going to deal with you, go and tell who you want to tell to. Ana ɗaukan hotonsu ana kashe su, duk aka ta nuna a ƙasar nan. Saboda me? So ake yi a tada hargitsi a ƙasar. Can suna yi, nan ma ta zo ta rikice, a fara kashe-kashe, ana zubar da jini. 'Yan kwangila kuma kwangilarsu ta ci nasara. Allah ya taimaka, aka yi ta ba mutane haƙuri, aka yi ta kwantar musu da hankalinsu, aka ce su kai zuciya nesa. To akwai wanda kuma yin su ake yi, wallahi lazim wasu tallata musu harkar ake yi. Akwai waɗanda tabbas huce hushi da ɓacin rai abubuwan da aka yi ta musu suke ramawa su ma, duk da hakan ba daidai ba ne, kuskure ne. An yi shekarun da a baya aka yi ta bin Fulanin nan ana ta sace musu shanu, aka yi ta bin Fulanin nan ana harbe su, ana ƙwace musu shanunsu. Wallahi a Najeriya an yi wannan lokacin, kuma malamai sun yi wa'azi, 'yan jaridu sun yi ta rubutawa, an yi ta faɗa, sai da aka ƙure wa mutanen nan gudu da ƙarfi da yaji aka mai da su 'yan ta'adda, saboda ajanda ce. An ɗauki shekaru, in ana so a yi ɓarna ko ya ɓarna ko a tada ɓarna a ƙasa, za a iya yin shekara 10, 20, 30 ana ta shirya wani abu na rashin mutunci ba tare da kun farga ba. Sai an fara girban rashin kirkin, to sai kuma ku tuno. Ashe shiri ake yi a ƙarar musu da ƙarfi, a kakkashe na kashewa, a raba su da 'ya'yansu, a raba su da gurin kiwonsu. Bafulatani bai san birni ba, Bafulatani bai san kwalta ba, Bafulatani bai san bene ba, bai san jin daɗi ba. Shi a bashi a dajinsa da shanunsa kawai zai ci kiwo. Aka yi ta bin su ana ƙwace shanunsu, ana kashe su, ana yi shekaru aru aru. Sai daga baya kuma suka zo suka gane, sai kuma aka wayar musu da kai, aka ce ga bindiga ku ɗauka, kuma ku rinka zuwa kuna tsare manya-manyan hanyoyi na manya-manyan alhazai, za ku rinka karɓe kuɗin shanunku da aka kwakwace muku. Haka suka yi ta yi. Duk wanda zaka kama shi da bindiga yana kashe mutane, to insha Allah a tarihi zaka ji an ce maka bai da komai yanzu. Wataƙila da suna da shi ko ƴan uwan suna da shi, kuma ya zo ana taimakonsa ta wani wuri, wataƙila ya sani ko bai sani ba. Ina suke samun bindigogin da suke samu? Ina suke samun makaman da suke samu wadda ya fi na jami'an gwamnati? Mu daina ɓata kanmu lokaci, kawai mu gaya kanmu gaskiya. An zalunce su tabbas, an shiga hakkin su tabbas, an yi musu abin da ba daidai ba tabbas, su ma kuma sun yi zalunci kuma sun yi abin da ba daidai ba. To sai a zo a zauna a teburi na fahimta da tattaunawa, a ganar da su kuma a ba su hakkin su. Yanzu yawanci mutanen da suke cikin dajin nan su ba su san ma wani abu gwamnati ba, ba su da titi, ba su da ruwan famfo, ba su da wutar lantarki, ba su da duk asibiti, ba su da wani abu na jin daɗi, 'ya'yansu ba su da makarantar da za su je. To daji ne malam, za ka je mota ma ba ta shiga, sai ka yi awa nawa kana tafiya da mashin ma. Amma an san su lokacin da za a yi ƙuri'a, a can akwai rumfunan ƙuri'a, duk nisan daji akwai rumfar ƙuri'a. To cin duniyar ake babu su, su ma yanzu sai suka farka suka gane daɗin miliyoyin kuɗin nan, da bindiga ɗaya sai su karɓi miliyan 100.
Shikenan su ma suka waye. Sai kuma aka shiga aka mai da abin business, ya zama harkar neman kuɗi kawai. Sai a zo a haɗa kai da su a je a yi ta abin da za a yi. A yanzu halin da ƙasar nan take ciki, wallahi tallahi wani yanayi ne da ya kamata mu zauna mu yi wa kanmu tunani, mu kuɓutar da kanmu daga wannan bala'in da ake ciki. Idan gwamnati za ta yi amfani da ƙarfin fawarta na gwamnati, to marhaban, bismillah, ta yi maganin ɓarnar nan in dai gwamnati za ta iya. Idan ku gwamnati ba za ta iya ba, ba ta da ƙarfin da za ta iya magance su, to ai sulhu da su kawai. Sulhu kuma na adalci, sulhu na gaskiya, ba na son zuciya ba. A haɗa su da malamai su je su yi musu wa'azi, za su ji maganganun malamai, su haɗa su da Allah, su bar abun dan Allah, ba wai su bari dan gindin bindiga ba, tunda su ma suna da bindigogin, sun saba da bindigogin. Wani abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Amma in gwamnati tana da ƙarfi da kana ganin za ta iya yi da su, to sai ta buga ta su, sai ta magance su. Idan ku abun ya gagara shekara da shekaru, abun ya ci tura, to akwai damuwa. Yanzu misalin in ka je jihar Katsina a arewan Najeriya, idan ka je ɓangaren wato local government ɗin Kankara, akwai ƙauyuka, ƙauyuka, ƙauyuka a jihar Katsina, wato collectively bilalazimu akwai ƙauye ya fi 40, duk sun yi gudun hijira gaba ɗaya, sun bar garurukansu a wannan bala'in zafin ranar da ake ciki. Kuma su shigo cikin birnin su rasa inda za su je. Su ba san kowa ba, ba su da kowa, ba su da dangi. Wasu suna firamare, wasu suna kwana a rumfunan kasuwa. Mutum ya ɗauko 'ya'yansa da faggonsa da matarsa da waye da sauransu. To ka bani labari, shi kansa wannan mai gudun hijiran in ya zauna ya zauna ya ga ba wanda ke kula da shi, musamman a irin wannan azumin, ba wanda yake kula da shi, ba mai taimaka masa, kuma bai da ilimi, kuma bai da tsoron Allah. In ba sa abu fa, shi ma bindiga zai ɗauka ya je tsare hanyar dan ya nemo wa 'ya'yansa da iyalansa abin da zai ci. Muna ƙasar Najeriya, muna arewa, muna gudun hijira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba wai fa daga kudu aka koro mu ba, a'a, a arewan cikin gatan namu, garurrukan mu sun gagara zama, sun gagara zaunuwa, gudun hijira. Kuma ga mu a Najeriya ma Allah ya jarabe mu ma wato ƙarancin tausayi da rashin sanin ma muhimmancin ma dan gudun hijira. A duk duniya dan gudun hijira ana mutunta shi. A duk duniya kowace ƙasa dan gudun hijira tana karɓansa, ta tallafa mai, ta agaza masa. Amma mu wallahi yan uwanmu ne yan gudun hijiran, wallahi ba mu san da su ba. Mu abin da muka sani a Najeriya kawai, yan arewa, in masifa ta same ka kawai shikenan. Yanzu ka shiga cikin ainihin city ɗin Zamfara, Gusau, yan gudun hijira a cikin garin Gusau wallahi ba za su lissafu ba, za su irgu ba. Suna nan suna zaman talauci da rashi. Wani wallahi gidan ɗan uwansa ma zai je, ɗan uwan ba zai karɓe shi ba. To ya taho da 'ya'ya bakwai da takwas, mata uku, ina zai ajiye shi? Haka suke zama cikin talauci, cikin wahala. Haka nan jihar Katsina, in ka shigo cikin Katsina, 'yan gudun hijira ba za su irgu ba. Mu ma a Kano suna nan barkatai, wurare da yawa, tanti tanti suna nan, dan dai Kano tana da yawa ne. To hatta su kansu musulmi 'yan Najeriya suna da buƙatar a wayar da kansu akan muhimmancin taimakon laji'in, 'yan gudun hijira. Kafirai a duniya suna taimakawa 'yan gudun hijira, kafirai, ballantana mu musulmi masu ƙur'ani. A yanzu ɗin nan, yanzu haka da Ramadan ɗin nan, akwai 'yan gudun hijiran da suna cikin wayo Allah ne yasu, wallahi ba su da lemon da za su yi buɗe baki ko dabino. 'Yan gudun hijira ne, ba su da ruwan da za su sha su yi buɗe baki da shi, ballantana sahur kan sabuzarce kawai suke yi. To kaga wannan abun ba daɗi. Kuma ana ganin wasa-wasa wani sani. To wallahi tallahi idan muka yi wasa, wallahi sai ƙasar ta gagare mu zama. In ba su abu, mu kanmu 'yan arewan ɗungurungum sai mun kama gudun hijira muna tafiya Nijar. Shekara ɗaya biyu da suka wuce, ni ɗinnan na san mutanen da na san su, manyan mutane, tantanin har sun je sun sai fili a Nijar sun fara gini. A lokacin da aka yi ta bala'in rikicin Boko Haram ɗin nan, tantanin ana ta sayan fili a Nijar. Kamaru kan daman ba za ta shigo ba saboda an fi kusa da su ta can. Nijar dai kam ta samu 'yan Najeriya. Wani ya gaya mu ya ce, ai malam, tuntunin na tanadi wurin zamana, da gari ya yi zafi kawai zan haɗa 'ya'yana ne da matana a mota mu sallaka mu koma. Kuma successfully za su yi rayuwarsu a Nijar, saboda su suna da tsari, suna da bin doka, suna da ka'ida, suna da kaza, suna da kaza, suna da kaza. Mu kuma fa akwai ƙarya, akwai munafurci, akwai son zuciya, akwai cin amana, akwai yaudara. Yanzu wani wannan wahalar da ake ciki, shi kuma inda yake samun arziki kenan da jin daɗi. A yanzu nan halin da ake ciki a Najeriya, kowa yana cikin tsoro ne.
Wallahi ba wanda ba cikin tsoro, daga shugaban ƙasa har kansila, duk a cikin ɗarɗar ake. Ka san me? Allah muka bari, sai Allah ya jarrabe mu da kawo kanmu. Malam, ka rinka jin tsoron ɗan adam sama da yadda kake tsoron Allah. Kar kaza fa ya faru, kar kaza fa ya faru, a toshe can a makale nan, a kula da nan, a toshe can a makale nan. Kuma ga hanyar gyaran mun ƙi mu gyara. Ga mutane suna zaune barkatai, ba su da aikin da za su yi. San zuciya ya yi yawa. Mutane in sun hau kujerun gwamnati ba abin da suke da buri irin sata. Na tsani satar kuɗin gwamnati wallahi, saboda ta'adin ya isa wallahi. Mutum ɗaya sai ya sace kuɗin da mutum miliyan 100 za su amfana su shekara 10 suna amfanuwa, shi kaɗai sai ya sace wannan kuɗin. Kuma abun bakin ciki malam, ba zai kashe kuɗin a Najeriya ba, sai ya tattara kuɗin ya mai da su dala, ya tura su ƙasar waje, ya je kawai ya ta sayan gidaje. Kowace matarsa sai ya sai mata tamfatsetsen gida a Ingila, wacce da sai mata a Australia. Duk 'ya'yansa ya sai musu gidaje a ƙasashen waje. Wai saboda me? Wai ko da ƙasar za ta rikice, suna da ƙasashe, suna da gidaje a Ingila. Daman shi yasa ko haihuwa za su yi 'ya'yansu, sai a maza a je a haife su a Ingila, suna da residence permit. Nan da ta rikice za su mai da su can. Kawai shine burinmu. Ba magani a asibiti, kowa ya sani. Ka ɗauki mutum ka kai shi asibiti, a je a gama abin da za mai, ba magani. Mutum za a iya kawo shi ranga-ranga, billahi azimu zai mutu, gashi nan ana ganin rai zai fita. Ana duba fayil a ce bai biya kuɗin ganin likita ba, ko bai biya kuɗin gado ba, ko bai biya kuɗin treatment ba, ko bai yi depositin kuɗi ba, wallahi sai dai ya mutu. Duk talakan da ya je asibiti a yau a halin da ake ciki, wallahi sai dai ya mutu. Ku yi haƙuri mu gaya muku gaskiya, ko manya ne ba kwa zuwa asibiti. Muka zo shekaran jiya muka biya wani tsoho kuɗin tiyatar ƙaba da aka yi mai ba. Shekara nawa yana yawo da ita rabe-rabe a jikinsa. Daga ganin wannan tsohon kawai da an gan shi ya kamata a taimaka masa. Amma dan me? Wallahi da ba dan an taimaka masa ba, sai dai ya mutu da wannan ciwon. Sau nawa ya je asibitin? Ba wanda zai kula ka idan baka da kuɗi a asibiti. Bata wa kanka lokaci kake, harka ce ta kuɗi kawai. Kana da kuɗi bayar, baka da kuɗi shikenan. Me yasa ba za mu kawo tsarin da za mu sauƙaƙe wa talaka yanda zai je asibiti ya ga likita kyauta, ya sha magani kyauta ba? Lafiya dai a gagara ba mu ita. Lafiya yanzu kowa ne yake da kuɗin da za a je a masa tiyata? Kowa ne yake da kuɗin da zai biya kuɗin gadon haihuwa? Kowa ne yake da kuɗin shan maganin hawan jini da ciwon suga? Kowa ne yake da kuɗin maganin kuɗin aikin da za a yi mana ciwon zuciya? To ina amfanin dukiya da arzikin da muke samu? Da ba dan ana sacewa ba, da ya ishe mu a yi mana duk abin da za a mana. Amma matsalar Najeriya, in dai kuka ce Najeriya ba kuɗi, kun yi wa Allah ƙarya kuma kun yi wa Allah butulci. Akwai kuɗi kawai ku ce akwai ɓarayi. Sata ana mutum ƙarami za ga ya ɗan samu ɗan ofishi ƙarami, in ka ga yadda yake hada-hadar kuɗi abin zai baka tsoro. Wannan fa shi ƙarami ne, bai kai ya kawo ba. Harka ce ta manya-manyan gidaje a ƙasashen waje da waye-waye, harka ce ta kadarori. Mutum ɗaya zai ce ma daga shigansa ofishin gwamnati bai wuce shekara 2, shekara 3 ba, zai ce ma bai san abin da ya mallaka ba. Alhali kuma ga 'yan uwansa a ƙauyensu suna mutuwa da yunwa da talauci. Ba mu da magani, sannan kuma gashi nan ba mu da aminci a hanyoyinmu. Kasuwar ƙauye da za mu je mu kasa yalan bello, mu je mu kasa ruwa, mu je mu kasa masara, mu je mu kasa kaza, mu je mu kasa omo da sabulu, mu je mu kasa dabbobi, mu je mu kasa kaza, ba mu da aminci. Za mu iya kama hanya mu tafi mu je mu ci kasuwar mu dawo, yan fashi da makami su datse wannan hanyar da yamma su ƙwace duk kuɗin da aka kawo. Har kasuwanni ake bi na shanu inda ake hada-hadar kuɗi, ana sayan shanu, saboda duk wanda ya je cikin kasuwar shanu ai dai zai sayi shanu, dole ana tunani yana 100,000 da kaza a aljihunsa. Billahi lazimu barayi har kasuwar shanu suke zuwa suna fakon mutane tun da safe, suna ganin wanda suka shiga, a je a buɗe wuta a karɓi kuɗin mutane saboda ba tsaro. Yaran mu gashi nan barkatai suna zuba suna so shiga aikin ɗan sanda, an ki a ɗauke su. Amma kuma ana kashe kuɗi a banza akan wani abu. A ɗauke su mana a ba su albashi ko 15,000 ne ko 20,000 ne. Yaran mu ga su nan barkatai kamar za su iya, suna buƙatar soja. Yanzu ka duba yadda ake kashe sojoji, ana zubar da jinin sojoji, ana waye, amma wallahi muna da yaran mu 'yan arewa da a yanzu din su suna so gwamnati ta ɗauke su din a kai su wurin yaƙin, su za su je su ba wa taimako wa ƙasar su. Ko babu su? Suna nan da yawa. To amma babu. Yanzu neman soja ma sai ka ba da cin hanci, neman ɗan sanda sai ka ba da cin hanci, kuma ga ƙarancin sojojin, ga ƙarancin 'yan sanda. Duk soja sun sani su kaɗan ne, ba su isa ba a Najeriya. Duk 'yan sanda sun sani su kaɗan ne, ba su isa ba. Likitoci su kaɗan ne, ba su isa ba. Wane ne su kaɗan ne, ba su isa ba. Custom ba su isa ba. Immigration ba su isa ba. Kaza kaza ba su isa ba. To a ɗebe su mana, ga samari na madaka dawa muna da su, ku ɗebe su da yawa ku gani. Duk wani barazana da zai zo na rashin tsaro ko na za su iya magancewa.
Ƙauye ɗaya idan aka yi wani abu na tada hankali aka aje a zuba soja miliyan 2, akwai abin da zai faru? Billahi azimu, ko aljanu ne sai sun cinye su a wurin nan. Ya ka gani? To amma ba su da yawa, kaɗan ne. Gani ake suna da yawa, amma ba su da yawa, kaɗan ne. So kaga akwai buƙatar a bawa gwamnati shawara ta ɗebi sojojin nan da yawa. Waɗannan kuɗaɗe da ake kashe su akan wasu abubuwa, a ɗauke su, 'yan ƙasa ne, a ba su aiki, su je za su taimaki ƙasarsu. Duk ɗan Najeriya ko duk ɗan ƙasa da yake kishi yakan je, wallahi ba wai don yaƙin addini ba, don kishin ƙasa ma ya tsaya kare ƙasarsa. To amma babu, ya late. Muna cikin damuwa, muna cikin matsaloli, muna cikin rashi, muna cikin waye, amma alhamdulillah, mun gode Allah, a haka ɗin Najeriya mun fi ƙasashe da yawa. Muna daɗa addu'a wa shugabanninmu, Allah daɗa ba su ganewa, su fahimci irin wannan faɗakarwa da ake musu, son su ake yi, ƙaunar su ake, don su bar tarihi mai kyau. Amma mutum ya zo ya zauna ya kwashi shekarunsa kurin, ba abin da ya sai kuɗi da ya tara kawai, harka ce ta kawai ya sai manya-manyan kadarori, ana ta kashe mutane, ana zubar da jini kawai, sai dai mutum an bincika a ga ya tara bala'in biliyoyin kuɗi. Munan duk an zo ana ta addu'a a masallaci kullum, ai ta addu'a, ana roƙon Allah, Allah taimake ku, Allah muku kaza, ashe ku Allah taimake ku, Allah taimake ku, cika aljifanku ne. It is very unfortunate. So lalle ne idan ana so a samu tsaro da kwanciyar hankali a Najeriya, sai an inganta settings ɗin rayuwar mutane da harkar kasuwancin su, a inganta musu ita. Wallahi duk 'yan ta'addan nan da kuke gani, billahi in kuka inganta kuɗi, kuka ba wa 'yan kasuwa kuɗi, kuka ba su jari cikin kuɗaɗen da ake bayarwa, hakkinsu ne na 'yan ƙasa a ba su su ja jari, za su ɗauki ma'aikata da yawa. Yanzu ɗan kasuwa guda ɗaya a garin sai ya ɗauki yaro 100. To ina wanda yake zuwa kasuwa yana yini yana samun ɗan na kashewa zai ɗau bindiga? Bai zai ɗauka ba. Masu workshop, masu harkar ƙere-ƙere, masu kujeru, masu yin ƙofofi, masu kaza, a ba su kuɗi rance, 'yan ƙasa ne, a taimake su. Kowane mutum ɗaya zai ɗauki ma'aikata mutum 200, 300. Wallahi malam, akwai ma'aikacin da yake ce mun, "Malam, a ƙarƙashina ni kaɗai abinda mutum ya fi 1000 suke cin abinci a wurina, ya fi 1000." Ya nuna min wani yadinsa na ma'aikata, ya ce, "Kaga waɗannan bataliya ne, duk wanda ka gani a nan ma'aikaci na ne, da masu sayen motoci, da masu canja gidaje, da masu wayewa, duk a ƙarƙashi na suke." Kuma wallahi ɗan kasuwa ne ƙarami guda ɗaya. Alal aƙalli ya rage ɓarna, ya rage masu zaman banza. Amma yanzu yaranmu suna zama a bakin titi dako, su samu hanyar a kai su kasuwa su rinka dako, suna samun ₦200, suna dawowa suna ciyar da iyayensu, ba su da hanyar wannan dakon. Kaga in mun gyara wannan za mu samu sauƙi. Ku inganta jami'o'i, ku taimaki jami'o'i, ku biya musu bukatunsu, a gina hostels hostels na ɗalibai, theaters theaters na lectures, a kawo facilities, kayan aiki, a ɗebi lecturori. Ana da graduate da yawa a bayan ƙasa, wasu sun je sun yi ƙasar waje, sun yi master, sun yi doctor, sun yi digiri, sun yi waye, suna zaune ba su da aiki. A ɗebe su aiki, a ɗebi ɗalibai, a sa su biya ma kuɗin makarantar, a inganta jami'ar. Mafi yawancin yara za su dawo suna jami'a, zai a busy suna karatun jami'a, ya za a yi su je su ɗauki bindiga suna ta'addanci? Amma matuƙar kuka basu sun yi yawa a waje, ba sa zuwa jami'a, ba su samu takarda ba ta karatu, kuma sun gama karatun ba ku ɗauke su aiki ba, to wallahi kar ku taɓa tsammanin ta'addancin ku zai ragu. Ba zai ragu ba. Akwai abubuwan da malam a fili yake za mu iya gyarawa, za mu iya taimakawa. Yanzu idan ka duba harkar noma ɗin nan, kowace jiha a duba wanda suke da albarkar noma, a inganta, a yi musu wajen taki, a musu gurin agric mai kyau inda za a rinka inganta musu, ana ba su shawarwari, a shiga kogunan su, a faffasa, a zuba musu ruwa, a yi musu drainage, wannan abin ɗin ta hanyoyin tafiyar ruwa ɗin nan, a shigar da ruwa daji, a ba su, a yayyanka musu daji, a ce ku yi ta aiki, a sauƙaƙa musu taki, a rage masa farashi. Duk zai ɗauki hankalin ma'aikata duka, yara, samari, matasa da iyayensu. In garin Allah ya waye gari, kowa zai shiga daji a je a ta aiki, ana neman arziki, sai mata kaɗai za a bari. Wa zai je ta'addanci? Ba wanda zai je ya yi. To amma matsalar shine malam, ga koguna muna da shi, koguna a ƙasar nan da tafkuna a ƙasar nan. Za ka ga kogi, in ka hau kan kwalta kana tafiya, wallahi sai kai minti nawa kana tafiya akan ruwa, amma a banza ba is useless, ba amfani da shi. A gyara ma yadda za a kama kifi ma a samu kifin, wasu su rinka packaging kifin ana sayarwa ma, duk babu basirar. Kuma mu yanzu a nan arewa abinda muke da buƙata kawai dam dam da muke da su, a faffasa dam ɗin nan, a yi hanyoyin ruwa, a ja ruwa kilomita 100 ya shiga daji ta gabar, kilomita 100 ya shiga daji ta yamma, kilomita 100 ya shiga daji ta kudu, a yi channel channel, a yayyanka eka eka, a gyara.
A sassare bishiyoyi, a rarraba wa talakawa, kowa ya je riƙe gonarsa, a ce a yi ta noma, a yi odar taki ko a yi taki na Najeriya, a ba da shi a wadace, a sauƙaƙa shi. Amma yanzu taki buhu ɗaya, buhu ɗaya naira kusan 14,500. Na siye shi da hannuna, Allah ya sa zan yi wa'azi kafin Ramadan ɗin nan, sai da na sai buhun taki guda ɗaya zan zuba wata shinkafa ta da na dafa da na dasa. Da na je sai da jikina ya kaɗa, na ce 15,000. Ya ce ai haka kuɗin yake. Nai nai ya rage, da ƙyar ya rage min 200. To yanzu dan Allah malam, talaka yana da buƙatar gonar da zai noma, watakila ya zuba taki buhu 100 ko buhu kaza, ina zai samu naira 15,000 sau 100? In yana da ita ya bare ma yi noman ba. To taki ya yi tsada, noma ba zai yiwu ba. Roba da ake saya ta feshin magani da ake maganin ciyawa, da fa duka duka 350, 400, 500, amma yanzu 2,500 ce. Kuma kana buƙatar a gonanka ka zuba guda 30 ko 40. To ina riba a cikin noman? Kuma an saki kuɗi, kuma an ce wai an ba wa talakawa, kuma kuɗi ya ƙi ya fita. Masu ƙarfi sun mamake, sun yi babake da sun riƙe. Ba dole mutane su sha wahala ba? Ba dole a shiga cikin kunci da matsi ba? Makaranta ta gagara. Jami'a yanzu duk yaron da zai gama sakandare zai shiga jami'a sai yana da doguwar kafa ya shiga jami'a. Wallahi a Najeriya baka isa haka kawai ka samu shiga jami'a ba, sai ka yi babbar sa'a, amma galibin sai ka kama kafa. To ka gaya mun, dan talaka da yake cikin ƙauye ƙayayau, bai ma taɓa zuwa birnin ba, ya za a iya samu kafar da za ta kai shi har ya je ya cika admission din a ɗauke shi a jami'ar? Sai 'ya'yan wani da wani. Karatun fa, jami'o'in gwamnatin fa ba a iya ɗaukan ɗaliban a wadace. Wannan ni shawarwari ne nake bayarwa, ina ganin idan aka bi su aka gyaggyara za mu samu sauƙin ta'addancin da muke ciki. Idan kun lura fa, harkan ta'addancin nan a Najeriya ƙaruwa fa take yi, ƙaruwa abin yake yi, ba raguwa yake ba. Saboda me? Ana toshe can ne ba a kula ba, sai a bar can ya zo ya ta haɓaka yana lalacewa. Kuma gaskiyar ƙwaya ɗaya ce, in ba mu cire son zuciya da neman gina kaina ni ba, to za mu daɗe muna wahala. Kuma kullum abin da muke faɗawa waɗanda suke da dama a hannunsu, wallahi tallahi malam, sai da zaman lafiya za a yi maka jiniya ka ji daɗin mulkin. Wallahi wannan zaman lafiyan dole ku je ku taimaki gwamnati a samu zaman lafiya. 'Yan siyasa, ku fito ku taimaka wa gwamnati a samu zaman lafiya. Malaman addini, ku fito ku taimaki gwamnati a samu zaman lafiya. 'Yan wane ne, ku fito ku taimaki gwamnati a samu zaman lafiya. Saboda idan abin ya rikice wa gwamnatin ta gagara, kowa fa shiga uku zai yi. Ba sai da gwamnatin mai fawa tana mulki ka iya zuwa ka fito kai kamfen ba ma? Kai ma mai wa'azi da kake karatu, ba sai da zaman lafiya za ka zo kai wa'azin ba? Ina cin lokacin da aka kasa zaman lafiya duk a gida muka zauna, sai dai a buga mana waya mai tafatawa da gemunka da komai da tawakkalinka ba kai saka fita ba. Akwai lokacin da masallaci ma ya gagare mu fita. Ba yi haka ba? An yi haka. Daga nan zuwa gari kaza ba kai saka yi ba saboda babu zaman lafiyan. Ashe wato al'amn mas'uliyatul jami', samar da zaman lafiya wannan hakki ne na kowa a ƙasa, ba maganar siyasa a ciki. Sai an samu zaman lafiya ake adawar siyasa a yi. Idan ƙasar ta zo ta rikice gaba ɗaya ta rugurguje, waye zai zo ya wani siyasa ko wani abin nan sauransu? Babu wannan zancen. So wallahi ina gaya muku yadda halin da ƙasar nan take ciki, ina shaida muku wallahi muna buƙatar mu samu zaman lafiya. Idan babu zaman lafiya, Najeriya fa muninta ya isa. Yanzu ana zaman lafiyan ma yaya? Ana cin kwakwa, ballantana kuma ba zaman lafiya. Za a zo ne a yi rayuwa ta wahala. In gaya muku, rayuwar ƙananan dabbobi ya bi da gudu, ya yi farauta, ya buge su da ƙirjinsa ya cinye. To abin da za a yi kenan in dai babu zaman lafiya. So ya kamata mutane kuma su yi ƙoƙari su zama masu kishin taimakon gwamnatinsu, saboda in aka barar da gwamnati, in gwamnati ta zama ba ta da ƙarfi, daman gwamnatin ita ce take da ikon ta baka kariya ta tsare ka. Lokacin da aka yi wayi gari babu gwamnatin, ta kubuce, ta subuce, to kuma kowa ya shiga uku. Shine disadvantage. A lalace a hakan dai ana tafiya dai ana cewa ba su yi daidai din ba, suna kuskuren, yafi akwai ta din yafi babu. Duk lokacin da aka wayi gari aka ce ba ɗan sanda ba kaza, ku tambayi mutanen Lagos da aka yi EndSARS. Lagos sun san EndSARS. Billahi azimu, jami'an 'yan sanda suke gaya mana, suka shiga gida suka yi kwance su suka zauna, aka ce ku zauna kar ku fita. Billahi azimu, dan sati 2 Lagos fashi da makami aka yi ta bi, har gidanka za a je ama fashi. Lagos sai da aka wayi gari kowace unguwa sai dai ta yi kwamiti, Samarin unguwa su ɗauki bindigogi da makamai su kare unguwarsu, saboda ba 'yan sanda, ba police station, saboda duk sun je sun ƙone police station ɗin, sun ƙarfe bindigogin police ɗin, sun ƙone motocin police ɗin. Sai da suka zo da kansu suna roƙo, suna dan Allah, dan Allah 'yan sanda su dawo aiki. Ashe suna da amfani, 'yan sandan suna da amfani. Ranar da babu su a gari aka ce ba police station, za ka ga amfanin ɗan sanda. Ranar da aka ce maka ba soja a gari, za ka ga amfanin sojan. Akwai waɗanda jira suke yi ba soja ba ɗan sanda su shigo, su kuma su yi ta muku bala'i, su ƙwaci abin da za su ƙwata, ba wanda za ka yi wa ƙara, su daki wanda za su daka, ba wanda za ka yi wa ƙara. Ashe zaman lafiya, samar da zaman lafiya, ya uwana, larura ce, abu ne na dole. Halin da muke ciki, ga talauci, ga rashi, ga kaza, ga kaza, mu bari kuma ƙasar nan ta zo ta wargaje ba zaman lafiya. Muna ganin 'yan ta'adda suna ta'addanci, ana ta ƙarfafa masu barna da ta'adi, za su hana mu bacci wata ran. Ba wani mai mota sabuwa da zai hau mota ya yawo, ba wani mai hali da zai zo ya gina ya kera gida ya zauna, ba wani wanda ya isa ya je ya ce zai buɗe kasuwar sai tara kuɗi ya yi business, ba wani mai mulki da zai je ya shiga ofis ɗinsa ko a masa mulki ko a mai jiniya, ba wani basarake da zai je fada sai fadanci, a mai fadanci, a kaza, babu, dan ba zaman lafiya. Yanzu da babu zaman lafiya, sarakuna nawa ne suka kama kafa da gudun su suka gudu? Sarki guda kaga ya ajiye rawaninsa ya kama gaban, a ce ina sarkin garin? Wallahi mun dai haɗu da shi a daji tunda ya shiga bayan wani kargo, wani kargo ake cewa ko kango, muka neme shi muka rasa. Sarki guda ya tattara ya gudu, ina fadawansa? Ya ma neme su? To kaji kenan. A zo ana lallaban ka kana shugaba, sarki guda ya ce a'a, ba yanzu zan dawo, sai jama'a sun gama dawowa. Ashe jama'a suna da amfani kenan. Allah ba mu lafiya, zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ramma, bayan wannan me ya faru?
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Bayan an gama da mutanen Annabi Nuhu, an kuma gama da mutanen Annabi Hudu, Allah ya ce summa ansha'ana, sannan kuma sai muka kirkiro wasu mutanen, muka faru wasu mutane, min ba'di qaumi Nuhin wa qaumi Hud. Mutanen ƙarshen nan da muka yi magana akan su mutanen Annabi Hudu ne. Bayan su Allah ya ce sai muka kawo wasu ƙarnoni a qawaman akharin minan nas, wasu mutane cikin mutane. Kullu qaumin kanu mujtami'ina fi zamanin wahid. In an ce qarn, ana nufin dukkan mutanen da suka haɗu a gari guda ko a wuri guda a zamani guda. Kaman ana cewa qaumu Salih, mutanen Annabi Salih, da qaumu Lut, mutanen Annabi Lut, wa qaumu Shu'aib, da mutanen Annabi Shu'aib. Wannan duk mutane ne da suka haɗu a zamani guda ɗaya. Ina fata ana fahimta. Allah ya ce muka samar da wasu mutane daban daga cikin wato al'ummomi waɗanda suka haɗu a zamani guda. Ga mutanen Annabi Salihu, ga mutanen Annabi Lutu, ga mutanen Annabi Shu'aib. Allah ya ce ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khirun. Wannan yana nuna mana ƙarfin mulkin sarautar Ubangiji da ikonsa. Babu wata al'umma da ta isa ta rigayi Allah ajalinta da ya gindaya mata. Lokacin da Allah ya yi na halakar da ita, zai halakar da ita. Ai ma tasbiqu ummatun min al-umami ajalaha alladhi qaddarnahu laha sa'atan min az-zamani. Daidai da awa ɗaya da Allah ya riga ya rubuta wa wata al'umma na rayuwa ko na halakar da ita, wallahi bata isa ta ƙara awa ɗaya ba, za a kammala da ita. Sannan kuma ba za a yi mata jinkiri ba ko minti ɗaya. Kowa, in ji Allah, nuhlikuhu wa numituhu fil waqti alladhi haddadnahu. Za mu halakar da kowace al'umma ko kuma mu kashe al'ummar ta mutu a lokacin da muka iyakance, bi qudratina wa hikmatina. Yanzu mu ɗin nan al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kake gani, akwai shekarun da Allah ya ajiye mana. Wallahi daidai da rana ɗaya ba za mu ƙara ba. A hankali za mu yi ta mutuwa, mu yi ta mutuwa, mu yi ta mutuwa, mu yi ta mutuwa. Muna haifan 'ya'yanmu suna mutuwa, mu ma muna mutuwa, muna haifan 'ya'ya su ma suna haifan nasu suna mutuwa, har zo lokacin da za a zo ƙarshe. In an zo ƙarshe kawai mala'ika zai turo ya ce a hura ƙafo, kowa ma ya mutu. Minti ɗaya ba za a ƙara ba. Allah fa jiran mu kawai yake yi. Lokacin yana nan tafi. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khirun. Allah ce wa likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kowace al'umma tana da ajalinta, tana da lokacinta.
So idan lokacin ta ya zo ba a gabatar da ita, lokacin karewar ku bai yi ba Allah ya ce bari ya karar da ku, haka kuma ba a jinkirta ku wai lokacin tafiyar ku ya yi a ce wai bari a muku jinkiri saboda wata alfarma, Allah baya yi. Kamar yadda kaga mutum ne, duk wanda Allah ya rubuta mai zai rayu shekara 65, to bai zai mutu ba dillin tsi, wallahi tallahi ko daka shi ake a turmi sai ya kai 65. Kuma duk abin da aka shirya za a kashe shi, in dai Allah ya rubuta masa zai kai wannan shekarun sai ya kai. Ku daina ɓata kanku lokaci, za ku rage mutane. Idan Allah ya rubuta sai mutum ya shekara 100 da wani abu, wallahi sai ya shekara 100 da wani abu nan cir. Yau ba gajiya muke karanta ba, Annabi Nuhu shekararsa 1000 da wani abu, ya share 100, ya daɗa share 100, ya daɗa share, kuma yana mutum, yana magana, yana ji, yana gani. Saboda me? Saboda Allah bai kaddara mutuwarsa ba. To kada wani ɗan adam ya yi tunanin yana da wani ƙarfin mulki, ko yana da wani ilimi, ko yana da wani technology, ko yana da wani science, ko yana da wani ƙwarewa da zai ce wai zai iya rage mutane a duniya. Wai an haɗu an yi yawa an yi cinkoso a duniya, bari mu rage su. Wallahi baka isa ba. Ga ku ga Allah ai. Ai bayin na Allah ne, Allah ne ya halicci kayansa. Kamar ai mai dabbobi ne da ya ɗebi dabbobi ya zo ya zuba su yana kiwon su, wai ka zo ka ce za ka ɗauke mai dabbobinsa ko za ka kakkashe su, za ka ga yadda za ka yi da shi. So haka kuma Allah da ya halicci mutane a duniya gabaki ɗaya, ya halicci 'yan Amerika, ya halicci 'yan Ingila, ya halicci 'yan China, ya halicci 'yan Gabon, ya halicci 'yan Togo, ya halicci 'yan Najeriya, ya halicci 'yan Kamaru, ya halicci 'yan Sudan, ya halicci 'yan Saudiya, ya halicci 'yan ko'ina. Dukansu shi Allah ya halicce su, kuma bayansa ne, kuma shi ne ubangijinsu, kuma shi yake ciyar da kowa kullum, ya shayar da kowa kullum, ya ɗauki nauyin kowa kullum, ya kashe wanda ya ga dama, ya raya wanda ya ga dama, ya ɗora rashin lafiya ga wanda ya ga dama, ya ba wanda ya ga dama lafiya, ya ba wa arziki ga wanda ya ga dama, ya bar wani a cikin talauci, ya ba wani mulki, ya maida wani talaka. Wallahi malam, Allah shi ya halicci kowa kuma shi yake kulawa da shi. So mutane ku kwantar da hankalinku, rayukanku yana hannun Allah. Allah shine mai kashewa, Allah shine mai rayawa. Dan adam zai yi iya abin da zai yi na barazana, na faɗin maganganu, na kaza na kaza, ku ƙyale shi da Allah. Waɗannan mutanen suna da ubangijin da zai kare su insha Allah. Ya Ubangiji ka samu cika da imani. Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka ɗaukaka darajarmu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.